Assalamu alaikum warahmatullahi. A yau za mu muku ɗan fashin baƙi kaɗan dangane da ficewar AES da cikin ECOWAS. Me zai faru bayan ficewar ƙasashen Nijar da Mali da kuma Burkina daga cikin ECOWAS? A cikin makon nan ne ƙasashen uku da ke ƙarƙashin mulkin soja suka kammala ficewa daga ƙungiyar AES a hukumance bayan sama da shekara guda ana ta taɓurza daga cikinsu. Ficewar ƙasashen Mali da Burkina Faso da kuma Nijar ba ƙaramin abu ba ne ga ECOWAS, wanda a shekara 50 da suka gabata ake yi wa kallon ƙungiya mafi girma da tasiri a yankin. An fara musayar yawu ne bayan ƙasashe uku sun ƙi amincewa da komawa mulkin dimokuraɗiyya. A ranar Laraba, ECOWAS ta ce za ta bar ƙofarta a buɗe ga ƙasashen uku, idan suka yanke shawarar komawa a cikinta za su iya komawa ba tare da wani shamaki ba ko wani akasin haka. To a taƙaice za mu cewa mecece ake nufi da ƙungiya ta AES, ƙungiya ta ECOWAS. ECOWAS, wadda ke nufin Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Afirka ta Yamma, an ƙirƙire ta ne a shekara ta 1975 domin samun haɗakar inganta tattalin arziki da harkokin siyasar ƙasashen Afirka ta Yamma. Kafin ranar Laraba, ƙungiyar tana ƙasashe 15. Kafin ranar Laraba, ƙungiyar tana da ƙasashe guda 15, ciki har da Najeriya da Ghana da kuma Ivory Coast da Senegal. 'Yan ƙasar da ke cikin ECOWAS na da izinin shiga da yin aiki a duk wata ƙasa da ke cikin ƙungiyar, sannan ana harkokin kasuwanci cikin sauƙi a tsakani. Me yasa ƙasashe uku suka fice daga AES? Alaƙa ta fara tsami ne tsakanin ECOWAS da kuma ƙasashen tun bayan da sojoji suka kwashe mulki Mali tun shekara ta 2020, Burkina Faso a shekara ta 2022 da kuma Nijar shekara ta 2023 a lokacin da suka ƙwaci mulkin ga fararen hula. Bayan juyin mulkin Nijar, sai ECOWAS ta kafa wa takunkumi a ƙarƙashin kan ƙasar, ciki har da ta kulle bakin iyakoki da hana zirga-zirgar jiragen sama da sauransu. ECOWAS ta kuma yi barazanar yin amfani da kamfanin soji domin kutsawa Nijar su dawo da mulkin dimokuraɗiyya. Nan ne Mali da Burkina Faso suka caccaki ECOWAS da abin da suka kira rashin adalci, sannan suka yi alƙawarin tallafawa Nijar idan sojoji suka faɗa mata a cikin ƙasar, za su yi iya ƙoƙarin sai inda su ya ƙare. Bayan dakatar da su da ECOWAS, sai ƙasashen uku suka mayar da martani inda suka bayar da wa'adin ficewa daga ƙungiyar cikin shekara guda. An yi tattaunawa tsakanin ƙasashen uku da ECOWAS tun lokacin da, amma ba a samu nasara ba a lokacin. Ƙasashen sun zargi ECOWAS da alaƙa da ƙasashen yammacin Turai, su kuma sai suka fara ƙulla alaƙa da Rasha. Yaya ficewa ta shafi ƙasashen na uku? A cewar ƙasashen, yanzu za su fi cin moriyar gashin kansu da ma 'yanci daga ƙungiyar da suke ganin tana da wani ƙulli na ɓoye. Amma masana suna ganin Nijar da Mali da kuma Burkina Faso za su fuskanci ƙalubale saboda ƙasashe ne marasa ƙarfi da tattalin arziki a taƙaice a kammala maƙwabciyarsu na Afirka ta Yamma. Duk da dai cewa ECOWAS ta raya matakan da za su bi domin ci gaba da alaƙa da ƙasashen uku, ta ce za ta ci gaba da amfani da fasfo da katunan shaidar zama na 'yan ƙasa uku masu ɗauke da tambarin ECOWAS. Haka kuma ƙasashen za su ci gaba da kasancewa cikin ƙasashe da ake gudanar da harkokin kasuwanci ba tare da shige ko fice ba. Shi ma shugaban ƙungiyar na AES, Assimi Goita, wanda shi ne shugaban mulkin soja na Mali, ya ce za su ci gaba da maraba da 'Yan ƙasashen ƙungiyar AES a ƙarƙashinsu. Ilyasu Gadu wani masani ne harkokin ƙasashen waje ne a Najeriya ya shaidawa BBC cewa shugabannin ƙasashen sun ɗauki matakin irin cewa mun fice daga ƙungiyar, amma muna so a ci gaba da mu'amala, ba za mu kulle bakin iyakokinmu ba, saboda sun sanar da idan suka yi hakan za su fice daga ciki. ECOWAS na taimakawa Mali da Burkina Faso da Nijar domin yaƙi da ta'addanci, amma yanzu wataƙila an daina, ba za a samu wannan gudunmawar ba da ake samu a da. Sai dai yanzu ƙasashe uku sun samun tallafin makamai da sojoji bayan da Rasha da ta goya musu baya, amma dai 'yan bindigar na ci gaba da kai hare-hare kan sojoji da fararen hula a ƙasashen. Ta yaya ficewa za ta shafi ECOWAS? ECOWAS za ta rasa mutum miliyan 76 daga cikin mutum 446 ɗinta da kuma rasa ƙasa mai faɗin gaske. Haka kuma ana fargabar ficewa daga raya kamfanin haɗin kai da ke tsakanin ƙasashen yanki da ma mutane waɗanda za su iya kawo tsaiko ko yaƙi a rashin tsaro. Shugabannin gudanarwa kamfanin dillancin labarai Associated Press na yankin Sahel ya ce ƙasashe uku da suka fice talauci a ƙungiyar sun fice, sannan sakacin ECOWAS na barin ƙasashen suka fice ya sawo mutane kamar ECOWAS ɗin ta gaza ne. Yaya mazauna ƙasashen ke kallon matakin? Abin a wani tsari ne yanayin ke nuna cewa a ranar Talata wasu mutane sun fito a ƙasashen uku inda suka gudanar da gangamin murnar ficewa daga cikin ECOWAS, amma ba kowa ba ne ke goyon bayan juyin mulkin a ƙasashen. Umar Hamma daga Nijar ya ce ya so a ce ƙasashe sun ci gaba da tsayawa a cikin ƙungiyar ta ECOWAS sannan su yi assasa ta AES ɗinsu. Fatouma Haidara 'yar jarida ce a ƙasar Mali ta bayyana rashin jin daɗinta inda ta ce matakin zai iya jawo matsalar koma baya a tattalin arzikin ƙasashen uku, amma idan AES ɗin za ta zo mana da alkhairi hakan ba laifi ba ne idan aka buƙaci hakan. Zubairu Isa wanda ke zaune a Bamako babban birnin Mali ya ce ECOWAS ba ta da wani ƙarfi, ƙasashen yammacin duniya ne suka jan alaƙar ƙungiyar. Na ji daɗin matakin nan wanda aka ɗauka. A Ouagadougou babban birnin Burkina Faso, Cisco Kabore ya shaidawa BBC cewa ta so a ce ƙasarta ta ci gaba da zama a cikin ECOWAS. Me zai iya biyowa baya? A watan jiya, ECOWAS ta ce za ta ba wa Nijar da Burkina Faso da Mali ƙarin wa'adi wata shida ko za ta sake shawara a ciki. Sai dai wani taron manema labarai a ranar Laraba, shugaban gudanarwa na ECOWAS Aliou Toure ya ce duk da ƙasar da ta ga damar da za ta iya dawowa ƙungiyar a duk lokacin da take so. Tuni ƙasashen uku suka fitar da fasfo ɗinsu na bai ɗaya sannan suka ƙirƙiri rundunar soji mai mutum 5,000 domin yaƙi da 'yan bindiga masu iƙirarin jihadi a ƙasar.